Yanzu za mu tashi akan mutum na takwas, amma kafin akwai mai tambaya.
Shafi 83.
83. Na
Ƙasa baitin ƙarshe.
wanne baiti?
Baiti na biyu.
Na biyu.
Na baƙiyatun nas.
Eh?
Na'am.
Baqiyatun nasi man hadha yu'adiluhu. Cikin sauran mutane wane ne mai yin daidai da shi? Ilimin da yake magana ko menene? Fi salafi dahari, cikin wanda zamaninsa ya wuce, aw fi gayatin zamani, ko kuma nan zamani nan gaba, matuƙar zamanin can ƙarshen zamani.
Da na da wannan yalqa ilayhi.
Ban ba na baji mai kake faɗi.
Har da na ƙarshe. Na ƙasa.
Yalqa ilaihi rifaqun nasi amidatan. Yalqa rifaqun nasi ilaihi, tawagan mutane na saduwa da shi amidatan, ainihin sun nufi zuwa wurinsa, alal mahamili wal aqtabi wasufuni, nau'i nau'in abu hawa ne, wasu na kan raƙuma, wasu na kan sirdi na ice, wasu kuma suna ta jirage. Ta ko'ina ake zuwa wurinsa.
Ban gane ma'ana.
Eh, shi ba ana maganan ilimi ne ba, ko kuma wannan mai ilimin din ana zuwa ana sa masa ta ko ana ba wani irinsa, kamar yadda aka ce. Mutane kowa na tasowa daga uwa duniya na nufansa. Akwai na ƙasa, akwai na sama, saman ma iri-iri.
Ya matsala.
To, na
Shafi 78.
70
Da takwas.
da
Takwas.
takwas, a yana neman wurin ne. Na gane shi.
Layi na uku.
Daga karanta.
Sama. Fadakhaltu Madina.
Eh?
Layi na uku can kusa da ƙarshen layi.
Eh, falakitu.
Fadakhaltu Madina.
Eh?
Layi na
Me?
Falaqitu Sa'ad ibn
Fadakhaltul madinata. Eh?
Ina.
Na shiga gari. Falakitu Sa'ad ibn Ibrahim. Fasa'altuhu. Ka san ba ya je ne ina neman wancan hadisi da aka faɗi ba? To ya sadu da wanda yake tambayarsa, faqala al hadith. Na shiga Madina, Madina ce ta manzon Allah. Yace wannan hadisin da kake tambaya min indikum ko da abun nan daga can wurin ku, tun da Basara Kufa a wuri ɗaya ne, ya zo ne daga Ziyad ibn Mikhraq.
Na'am.
Haddathani, shi ya bani labarinsa
Gaba.
a wurin malamin Mikhraq, kuma a can yake shi kuma a Basara. Fa qultu ayyu shay'in hadha alhadith ko wannan hadisi, to me ma ne wannan hadisi?
Na'am.
Kusan wannan hadisin da har yanzu bai zama wani abu ba. Bainama huwa kufiyun, ina Kufa, a ƙarshe koma Makka shi wancan ɗin, wannan malamin ɗin da ake magana. Sannan gashi yanzu ya koma mai basariyan. To yayi yawon ne mai ko fadakaltul Basara, saboda kada ya same shi a Basara. Kasan ba ya neme shi a Makka ba, bai same shi ba, ya zo Madina, ya ce ga inda labarin yake. Yace nan kuma ya tafi can Basara, fallake to Ziyad ibn Makharik, wancan wanda aka ce daga gare shi. To
Shafi 81.
81, muna da 80 na muna da shi.
قال ابن القاسم.
Ban gan shi ba tukun.
Daga sama layi.
Ina gan shi, me matsala?
أفضى بماله.
Talabul ilmi, neman ilimi sai da ya kai Maliku ila an naqada saqafa baitihi, ya warware rufin ɗakinsa. Kai, kullum nakan ce tumbar ɗakinsa, ma'ana tun da sauro ne, to rufin ɗakin dole wancan abin da ke rufin ɗakin ya sayar da itatuwan ƙasa, a ƙasa ke ɗiba ta kwaɓa. To amma ice sayo shi ake a daji. Kila a wurinsu zai zama icen yana da wahala har wanda za a sa a kan ɗaki a ɗora ƙasa a kai. To wannan ice ɗauka sa har Nan an aka kwance shi ba abun da zai amfana ciki sai dai rodi. To ya kwance ɗaki kamar ya fasa bim ɗin ya cire rodukan ya sayar saboda neman ilimi. Ko kalmomi ne ma'anan magana. In ma'ana ne, wannan shine saƙon da ke ciki wanda yau ba ma iya haƙuri mu rabu da dukiyarmu akan neman ilimi. Ma neman ka ake da karatun a zaune ana ka zo ka yi karatu, ka zo ka yi karatu, kana nokewa. Ana karatu kana kallon karatu, ka tafi waje kaza za ka kama hira da mutane. Ana cikin karatu za ka ga mutum ba zai zo karatu ba sai an kusa tashi. Ka san wannan ba ɗalibin ilimi ne ba. Ballantana ba har ana ce muku mata idan ka zo karatu ba a nafila da. Ka nemi wuri ka zauna kawai, kuma kada a shiga lungu. Don har na lungu-lungu nan kaf kaga yanzu filan nan ta shiga tsakanina da su. Yau ko da ba su je da nisa ba ya fi sauƙi. Duk inda aka ce ɗaliban kana nesa da kai sai abin da hali ba har ka gaban su kawai suke yi. Na'am.
في نقطة.
To.
قال إمام أحمد أبو نعيم.
Eh?
قال إمام أحمد أبو نعيم.
Abu Nu'aym yana ba da labarin Abu Nu'aym. Yace Abu Nu'aym asbatu min Waki. Ya fi hadda daga Waki. Abu Nu'aym. Shikenan.
وقال إذا مات أبو نعيم صار.
Wa qala maganganu ne fa daban-daban. Idza mata Abu Nu'aym sara kitabuhu imaman. Ko ya mutu littafin sai zama jagora tunda ya tara ruwa a ciki. Har yanzu wata magana can kawai yadda ka san fikihu idan ikhtalafa nasu fazi'u ilaihi, duk magana ce daban da an kai mata rata ɗaya to gaskiya abin da Allah ya sauke. Wannan magana ta tsaya yana. Ta gaba ita ma daban take. Ta gaba can ma ita ma daban take. To haka.
Haka wannan na magana shafi 82.
80.
Eh, da yake ya ƙulu Abu Nu'aym.
Eh?
Tsakiya kafin baiti.
Eh, 80.
Da biyu.
Eh.
Ma'anan abu. Da yake yalumuni ala akhzi wa fi baiti 13 nafsan.
Ai ban je. Eh, suna zargi na ba ma ban ga wurin ba inda zai gano haka ma'anan ne.
Wa fi baiti.
Ya lumuna ne alal akhadh, suna zargi na ina karɓa. Ana bani ina karɓa. Saboda me suke zargi na? Ni gidana ina da mutum 13. To me baka gane ba? Saƙon bai fito ba.
Ana bani ina amsa.
Allah sarki samu. Yanzu kai baka da kowa a gida yi za a baka gane wannan karatun ba. Baka da kowa daga kai sai ciki. Alhaji Ibrahim.
Akramakallahu.
Da kai ne kake a matsayinsa. A ce kana karantarwa da safe, kana karantarwa da rana, kana karantarwa da daddare. Shikenan sai ka je an zauna a wurin masu shaye ce gaba da Ibrahim ɗin nan. Ka san fa yanzu saboda rashin tsoron Allah sa ana kawo masa albashi daga gwamnati. Wannan gwamnati yana karɓar wani abu nashi. Da gaske yanzu ina karɓar tsakanin da shi tsakanin da Allah ana kawo masa albashi. Ya kasa karɓar abin albashi. Maimakon ya karantar da mutane kyauta ya ƙi. To ba ni da shi, amma shi na da shago. Bari a canza a samu wani. Sai dai Aliyu bai da shago. Sai dai za su ce kai ma'aikacin gwamnati ne. Eh? Shi kaga shi zai gane karatun shi shi ke wai ana ba shi ina karɓa abun bakin ciki. Ana ba shi ina karɓa. Malam Kamisu, da za abin da za ka yi ita transfer matan nan su dawo gaba kuma a hana musu zama a bayan can. Ba ina jin karatu kuka zo yi ba. Oh. Shi wannan lungun sun mai da shi wani dandal, ku zauna dai, ku zauna a wurin, ku zauna, ku zauna. Kamar da Allah ku dinga hana masu zuwa suna zama a baya. Na ƙi jinin ga mutum a lungu, duk ɗan lungu in ka kula ka kula sai ka ga wasa yake. Don tsabar rashin gaskiya ne ka sa mutum zai zauna Sai ya yi fawa da bila daga gare ni. Ina maganan ya lumuna ne. Kuma da dama suka sun ce ba sa ganewa tunda ba su shirya ganewan ba. To wanda koma lungu ya koma baya can, ya za ya gane? Suna zargina akan karɓa, bai da aikin da yake aikinsa karantar da jama'a dare da rana. To sannan sarki sai ya dunkulo abu ya kawo masa. Sarki sai ya ɗauko wani abu sai ya kai masa. To saboda haka nan ya zaya ka san misali za ka kawo martaba, idan ka yi baƙon mai mota ana ta kallo kenan, yadda ka san baƙon in ya fito daga gare ka samu yasa Allah ya kai ka wannan lokaci. In ya fito daga gare sa, yadda ka san za ta tambaya me ka ba malam, me ka kawo masa kuɗi, ko kuma menene ya aka yi, me ya zo da kai. Idan baƙon ya ce a ɗan uwana ne, na zo in gaishe shi, ko malami na ne, na zo in gaishe shi, mun daɗe ba mu sadu ba, shi kenan sai ce bari mu bi ta wata hanya mu gano me aka bashi. Malam mutumin nan da ya zo yana cewa ainihin menene aka na yi masa godiya, menene ya baka ne? Za mu gana. Za ka samu naka nan, za ka samu naka sosai a cikin nan. In ka kai matsayin. Ce a to shi kenan, dan uwana ya zo ya gaishe ni, kace me ya bani, ina ruwanka? Kana ya ka fito fili kace to shi kenan, wannan dan uwana da ya zo ya ban 100,000. To me za ka yi da su? Ikon Allah. Za ka kai martaban a ce maka me za ka yi da su, ya za a yi ɗauki 100,000 a baka, me za ka yi da su? Wani ya tashi ya zage shi, ya ce wannan akwai wawa, bai ma samu da ake da kuɗi ba. Ko kuma je ya same shi, ranka da taimaka min, wallahi na shiga wani hali, kuma kullum ni ne nake kula da kaza a masallaci, nake kula da kaza a masallaci, ni nake yin kaza, ni nake yin kaza, ba na zuwa ko ina in ba a taimake ni. To shi ne shi wannan malami an sa masa ido, ko ba mai bashi komai, duk ɗaliban da ke tare da shi talakawa ne. Wani da kyar ya samu abin da a ƙasa ya tako ya taho, ya sai da akuya sai ya taso ya taho, yaushe za ka ce baka wani abu? To saboda haka nan hukuma sai take duba ƙoƙarin da ke lokacin hukuma na da imani, sai ana yankawa irin waɗannan malaman albashi. Kasan daga cikinsu Imamu Ahmad shi har ya koma ga Allah bai taɓa karɓan ƙwandalan gwamnati, bai taɓa cin abincin gwamnati ba shi. Kuma gwamnatin musulunci. A lokacin zama yan uwan mace gwamnatin tana hannun family ne manzon Allah. Tunda tana hannun Abbasiyawa, amma bai cin kayansu. Yana ga bai a memba. Yaushe zai ci abin da waɗannan mutane azzalumai bai ci. Ka san ina girmama gwamnatin har ta kai aka yi masa bulala, aka sumar da shi, aka zo aka tara masa jini, sai da aka zo aka ɗauko wuƙa aka fafe bayan shi, aka ciro tsohon naman nan, aka kankare, aka mayar, aka ɗinke, sannan ya warke. Amma ba maganin shafawa, ba kayan operation, duk in yi sai ce Allah ji kanwa ne, Allah ka gafartawa ne wanda ya sa aka masa jini. Ce malam, mutumin nan azalumi ya cuce ka, kana ce masa Allah ji kansa, ya ce kai jikan annabi ne. Ba na buƙata in yi shari'a da jikan annabi gobe kiyama. To irin su so suke kowa ya zama irin Imam Ahmad, wa zai zama a haka? Shi mai faɗi shi ma bai zama ba. To shi ne suna zargi na gwamnati ta kawo wani abu, suna zargi na an bani ragon layya, suna zargi na kaza, ba ni da shi. Gidana wajen mutum 13. Nan ba 'yan ɗalibai ƙwara nawa ka taho da su sun gagare ka, da ma abincinsu daga gida. Yi musu abinci ka tura su makaranta na da mai faskare ka.
To a ce yaya me ya tsammanin ka aka turo maka guda biyar, cin su da shan su na hannunka. Yaya? Sai ka ce ya fito tukuna karatu.
Na gane.
Ai ya gane malam.
Shi da ko za mu kare karatun a yau karatun ka kaɗai za a yi. Ai alƙawari da muka yi haka, in dai mutum bai gane ba, ni kuma da sauran bayani, to zan ce in aka kai ƙarshe ce kai na gaji iya nan. Iya abin da zan iya yi kenan, nemi wani ma bayani. To haka suke zargin sa yana karɓa daga gwamnati. Ba wurin mutane ba, almajirai yake ta ko taro masa kaza ba, ana zama ne a yi tata shajara wa malam ba. Ya fi haka. A ce yanzu wannan kai kawo kaza, kai kawo kaza, a tarkata, a tarkata, sannan a naɗa mutum ɗaya je Allah gafarta mana ga wannan a ɗan rage, ai haƙuri, ai haƙuri. Ba wannan yake ba, bai karɓan wannan. Can a gaba za ka je na cewa daga hukuma yake karɓa, ba daga hannun ɗalibai ba. Ko mai kasu na malami haka za ka ji ana gari ana jiran ka yi ɗan kuskure kaɗan a je kasuwa a yaga ka. Kasuwa ma'anawiya. A ci maka mutunci daga sama har ƙasa.
Wanda ba ɗan kasuwa ba zai so 10. Wanda ba ɗan kasuwa ba sai ba malami ba sai so 10.
Ɗari ba ce masa bijinta ne ma za a ce.
Eh.
Zama baƙo in kai baƙo mai tsohuwar mai babban mota sai an dinga bincike mai kawo ma, mai matsayinsa. Kai amma fa kana caɓawa. Idan wani ya zo ya ce maka yi min kaza, yi min kaza, ka ce ba ni da shi, sai ce to baka ga dama ne ba wallahi. Wallahi baka ga dama ne ba. Inda ka ga dama da an yi. Ni ne dai baka ƙauna. Tun da baka ƙauna ta shi kenan. Ya ce ya isa. Kuma ya iso. A ka bai isa ba. Me ya faru a 83?
Wannan hadisi.
Sau da kanan kada a yi zama faɗa kawai aka yi maka. Fi yake cewa fi baiti thalathatin ashara nafsa. Wa na jika wa ma fi baiti ragifun samunaka. Banda gurasa. Ba irin sun wani ba ya noma masara ya jibge ta gida. Bai ajiye komai ba shi. Lokacinsa saboda imani muku tinkaho muke na noma masarar da nake ci. Har za ka ji mutum na gori wa jama'a menene ya faru, na da masarar da zan ci ta shekara guda. To wannan kaga akwai gaske. Amma shi bai da abin da zai ci, gurasa mudu ɗaya na gari bai da shi a gidansa. Amma wai ka je ya karɓi wani abu ake masa terere. Wal akhadhu huna ka gan shi min al imami, daga shugaban ƙasa, ba limamin masallaci ne ba. In aka ce Imamu ba na san ba ku gane maskilolin nan. Da shugaban ƙasa shine al-imamu, halifan annabi shine al-imam.
Sallallahu alaihi.
La min talabati. Shi ma sai ka ce ya isa haka.
Na gane.
To mu je na gaba.
Wannan da ya ce wallahi law kana indi farasun.
Eh, shi wanda ya zo da wancan ne sai ce wallahi da ina da doki da mashi mutumin nan sai na kashe shi.
Waye Sawidan.
Eh? Me?
Sawidan.
Me sani da?
Wanda
Eh, Suwaida ba sunan mutum ne ba?
Shine shine mai hadisi.
Rawin ne. Eh. Da na kashe Suwaidu akan wannan hadisi. Saboda domin duk wanda yawa annabi ƙarya ai hukuncin sa kisa. To yau Imamu ahli sunna Ahmad ibn Hanbali rahimahullah ana masa take Imam ahli sunna, sai dai faɗa masa kai ba shi ya faɗi da kansa ba. Sai dai a irin abubuwan da ya sani ɗin da irin aikin da yake yi zai nuna maka lallai shugaba ne na Ahlus sunna a wannan lokacin, ko ɗaya ne daga cikin jagororin sunna. قال الشافعي رحمه الله: خرجت من بغداد فما خلفت بها رجلا أفضل Saboda mai gudun duniya ne hakika. Saboda tsantseninsa Imamu Shafi'i da ya kai masa ziyara kai wani abu mamaki. Ɗalibin Imamu Shafi'i ne, Imamu Shafi'i je masa ziyara, bari je gaida ɗalibinsa. Ko kuma bari dai ziyarci ɗalibinsa, ba ya gaida ɗalibinsa ba, ba ladabi. Ya shiga wajen shi, shi ne aka kawo masa abinci. Abincin ya cinye shi gaba ɗaya. Ya san a irin mu namu abin nan, musamman dai na san ƙabilan ma kawo maka abinci ka cinye duka. Mamudu da sauƙaƙe ku ya cinye shi duka. Ya zauna bayan sallar isha. Ba irin naku na haka ba, kun ya haka ba shi. Amma shi da ya gama sallar isha, a da ya gama cin abincin nan, inda ya gama cin abincin da ya yi haka, sai da aka kira as-salatu. Ya miƙe ya yi rakata na fijiri ko kuma ya nafilar da zai ya shiga masallaci, aka ce bismillah. Tunda an san malamin malam yawa mutane sallah. Haka ce kai, ba za a bar mutumin nan ya tafi ba, ba ana labarinsa mai bautar Allah ne ba. Aka ce an kama abinci ka cinye gaba ɗaya, mai ya faru? Sai ce ba ku sani ba, abincin gidan Imamu Ahmad magani ne, ina za ka samu idan san ya wuce ka. Halacce zalla. Kuma halal in ka ci halal zalla ba ta illa. Ko shubha baya karɓa. Don haka abincin gidansu ka tattara ka ci ka cinye shi gaba ɗaya magani ne a cikin jikinka. Magani ne a cikin zuciyarka. Zai daɗa ma fasaha, zai daɗa ma kaza, zai daɗa ma kaza. Shi isa magani ne shi abincin gidan. Shi isa ya cinye shi gaba ɗaya. Haka ce ikon Allah. To amma mun ga kai malam ne ba kai nafila da daddare ba. Sai ce eh, ina nazari ne. Domin yin nazari ya fi nafila. Nan inda na yi haka ina nazari ne akan wani hadisi, da ma hadisin da na yi nazarin sa jiya da daddare. Ya Aba Umair, ma za fa'alan Nughair? Ya Aba Nughair kai. Eh, Aba Umair ko?
Mm.
Ma za fa'alan Nughair?
Yawwa.
Baban Umairu, annabi ne ke wasa da wani yaro, ce ah, baban Umair, ya labarin Nugairu? Yana da wani tsuntsuna shi Nugairu. To yaro na son tsuntsun, ina jin tsuntsun ya mutu. To yana nazari akan wannan hadisi, yana fitar da fiƙihunsa, yana fitar da fiƙihunsa, yana fitar da fiƙihunsa. Bai je ko ina ba, ya fitar da mas'ala sama da 1000, sai ga an kira as-salatu. Ya ce gaskiya ne. To amma gashi baka sake alwala ba. Sai ce eh, abin da ya sa ban sake alwala ba, ya ban yi bacci ba, ido na biyu. Kuma gidansu da wahalan ruwa, za a je uwa duniya a ɗebo ruwa, in na yi alwala na yi almubazzaranci. To shine ke cewa bai bar wani bawan Allah a Bagadaza a saninsa. Ya kharajtu min Bagadaza, na baro Bagadaza. Fama khallaftu rajulan biha, ban bar wani malami a garin Bagadaza afdala da yafi daraja, yafi ilimi, yafi sanin shari'a, yafi tsoron Allah min Ahmad bin Hanbali. Rahimahumullah. Wannan da nan ake gasa ɗaliban ilimi, ba gasan ɗinki ba. Da inda kaga ɗinki kai ma ka san abin da ke akwai. Ba gasan ɗinki ba. Domin ɗinki in kai wata ɗinki, to dole sai ka haɗa da ƙamuya-muya. Zai wahala ɗan albashinka ya baka ɗinki-ɗinki. In kuma baka ake yi, to ko lalle zai wahala cikin masu baka nan sai ka samu kila wanda zai haɗo ma da kamuya-muya. Ba da ɗinki ake gasa ba, ana gasa ne da takawa da menene, ba a faɗi abubuwan da yake ba. Da ilimin kanshi. Kala Yahya ibn Ma'in, wancan da ya wuce ina jin tamkar wani abokinsa ne. Aradu an yakun an akuna mithlu Ahmad. Ice mutane na so in zamo irin Ahmad, amma wane ne da Ahmad?
La akunu mithlahu abadan. Nan ma akwai fikihohi, amma daga cikin fikihu ya ga ɗaliban ilimi yanzu. In ka ce masa kai amma fa karatunka ya yi kusa da irin na wanda zai ce wayewa ne da Allah mai isa ne. Na bi shi kenan. In ka kuskura ka ce wani ɗalibi karatunsa irin na wani ne, sai ya haƙe ka. Shi ko tsakaninsa da Allah ke magana, wane ni da wane, wane ni da wane.
Karamakallah.
Malam.
Shi ma Imamu Ahmad ɗin a baya ai haka ya ce ma shi Yahya bin Ma'in.
Eh, to ka ga da suke je, to yaushe wani zai wani hasara? Waye gane min in wannan ya zo yana karatun ahlari a wurin ka, in ka gan shi a wurin wani ku kaure da faɗa, ka ce masa munafiki. Kana zuwa wurina, kana zuwa wurin wani, zaɓe ɗaya, munafiki. Ko kuma a nuna masa da fiska. In aka zo kan karatunsa a haɗa fiska a yi masa sama-sama. In yi magana haushi da faɗa. Saboda yana zuwa karatun wani yana shirka.
Karamakallah.
Yana karatun wani wannan, yana karatun wani wannan.
Karamakallah.
Kamar ma ice masa to kar in ƙara ganin ka a masallaci, to sai dai bai da ikon kore shi a masallaci. Ba da haka da ya ce masa bar masallaci. Wannan ya tura yaushe ne wani zai zagi wani a gaban, yaushe za ka zo ka zagi Imamu Ahmad a gaban shi? Ko yaushe za a zage shi a gaban Imamu Ahmad? Yaushe har shaidan zai samu ya haɗa su faɗa? Yaushe shaidan zai haɗa su faɗa? Wani lokaci za ka iske dai mu zamanin mu shaidan ya raina mana hankali. Shaidan ɗin ne ma wato jahilai ke haɗa malamai faɗa. Kamar wata tambaya ta mu ɗazu. Na ji wani malami ya ce kaza, ya ce kaza, da rikodarsa. Na ji wani malami ya ce kaza, na ce da Allah ƙyale shi, jahili ne, ai ga yadda lamarin yake, ai ga yadda lamarin yake. Sai ya ɗauke me tsakaninka da malam mana ya malam ya ce kaza kaza kaza, na tambaye shi na ce kaza, sai ya ce maka kaza, ya ce maka kaza. Ya ce la la la, da ni yake, na san tarihinsa, na san asalinsa, na san menene ɗinsa. In ya tashi ya banko ya ɓamɓaro ya ɓamɓaro, yana nan ya zaka ɗauko wannan maganan kai kuma sai kawo maka.